وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'du, ya ikhwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ganin hasken sai a yi hankali. Dalili shine babu wutan NEPA, ba mu da NEPA gaskiya tsawon kwana 4 ko 5 yanzu. Nakan so na yi bayani akan layya. Allah subhanahu wa ta'ala da ya taimake mu kuma ya ba mu ikon faɗan abin da ya dace ko ya kamata ko abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu akan wannan addini na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato, ana iya layya da rakumi, ana iya layya da shanu, ana iya layya da akuya, ana iya layya da rago. Amma abin da ake buƙata, rakumi da ta kai shekara 2, ko saniya da ta kai shekara 1 da watanni, ko akuya ma ana bukatan sai wanda ta kai shekara sukutun da wasu watanni a kanta, wato su suka dace ko su suka inganta a yi layya da su. Amma idan rago ne wanda ta kai wata 8, 9, ita zuwa 10 takan iya yin layya. Kuma idan lada ne ko sunna, babu kaman ka yi layya da rago. Layya da rakumi, ladanka da darajar layyanka bai kai wadda yi da rago ba. Wadda ya yanka shanu, ladansa da falalan layyansa bai kai wadda ya layya da ainihin rago ba. Haka zalika wadda ya yanka duk girman taure, idan ka yanka ta kai layya da ita, to ladan bai kai wadda ya yanka rago wadda ta kai wata 8 ba. Don dalili, falalan layya Annabi ya yi da rago kuma ya yi umarni a yi da rago. Amma idan babu ragon, to akan iya yi da rakumi, akan iya yi da shanu, akan iya yi da ainihin taure. Son samu idan kuma kana da wadata, da ka iya yin layya da rakumin, ka yi da shanu inda hali da wadata, kuma da ka iya yin layya da ainihin rago. Ka yanka shanu saboda nama yayi yawa, kuma ka yanka ragonka. Wannan shine abun da ya fi inganci, wasu mutane aka suka tafi, wanda suka fahimci ainihin menene layya. Haka zalika ba a bukatan a yi layya da ramammen dabba, ko a yi layya da dabba mai ainihin ɗingishi, ko a yi layya da dabba wadda take zawayi ba ta da lafiya dai, ba a bukatan wannan. An fi son dabba dai lafiyayya. Lafiyayyen dabba ake so a yi layya da ita, kowace iri ce ta kasance lafiyayya ce. In ko tana ɗingishi, ko kahonta ya karye, ko farshenta ya samu damuwa, wayannan duk ba a layya da su. Kahonta idan ya samu damuwa, ta ba ta hau layya ba. Farshenta ya samu damuwa ko ba ta ɗingishi, ba ta hau layya ba. Haka idan ta ramammiya ce tana zawayi ko ta kanjame, ba ta hau layya ba, sai dai ka yanka saboda ka raba ma yara nama, ka yi sadaka, amma falalan layya baka da shi. Ɗaya kenan. Na biyu kuma ana buƙatar mutum ya yi niyya, saboda layyan nan sunna ce muwakkadatun ga mutum da yake da hali, amma wanda bai da hali ba a farlanta mishi yin layya ba. Amma idan kana da arziki da wadata, to wajibi ne layya ta hau kanka, dole ne ka yi layya. Rashin yin layya kuskure ne, kuskure ne. Shekara ɗaya sau ɗaya ake yi. Duk wanda yake da wadata, ka ba wa mutane, ka taimake su su yi wannan aikin lada ka yi, amma kana da shi baka yi ba, wannan gaskiya ka saba ma shari'a, ka kuma ainihin toye babbar sunna. Kuma idan da ka yi layya, to ba buƙatar mutum ya aske kansa, ba buƙatar yanke farcensa sai bayan ya yi layyan. Kuma ana so ka yi azumi ran da da ka yi layyan, ka yi azumi. Idan ka yanka dabbanka, ka ainihin yanka ko naman, ko huhunta, ko hantanta, ka gasa, ka yi buɗe baki da shi. In ko kai baka da hali, ni da kai ba mu da halin yin layya, to mu ma ya kamata mu yi azumi lokacin da aka dawo idi suka yi yanka, masu yanka, mu ma sai mu yi buɗe bakin mu ko da ruwa. Wannan azumin shi ma sunna ne, malamai da yawa suna yin sa kuma suna umarni da a yi shi. Biyu kenan. Na uku, abin da ya kamata kai mai rago ko kai mai yin layya, kai ya kamata ka zo ka yanka ragonka da hannunka, shine bisa sunna ingantacciya.
Amma a kira limamin ku, a bi kofan mai anguwa a yanka na liman, a bi kofan mai anguwa, a bi kofan mai kuɗin ku, a bi kofan mai kima, a bi kofan mai daraja, a kare da talaka. Kuma ba a san talakan nan shine watakila ma ya fi ku ainihin falala da ainihin girma a gurin Ubangiji ba. Amma da yake shi alfuqara'u alal larurati, to shine na ƙarshe. Wannan abun kuskure ne, kuskure ne. Lokacin da kuka gama idi, sarkin garinku ko limamin garinku ya zo da ragonsa aka yanka, to kawai kowa ya koma gida. In dai lokaci ba zai kure maka ba, yanka. In lokaci da kure maka, bari sai gobe ka yanka. Jibi za ka iya yanka. Kwana 3 aka baka za ka yi layya. Wannan shine abin da ya fi tabbata ko ya fi inganta bisa sunna. Wannan shine abin da ya inganta bisa me? Bisa sunna. A idan koko kai aka wakilce ka saboda ka yi yanka wa mutane, kakan iya tambayar su sun yi niyya, mutum ɗaya ne a ragon ko biyu ko uku ko huɗu, to ya kamata jam'i duka in ka zo ka ba a yin mutum da ya fi uku ko biyu, ka yi jam'i bisa sunansu ka yi yanka, ka yi jam'i bisa sunansu da niyansu ka yi musu yanka. Me ma falalan layyan ita ma tana da wata falala daban wadda malamai suka yi bayani a kan shi, falaloli daban-daban ingantattu. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da su. Mawadatanmu Allah ya ba su ikon taimako, kuma Allah ya ba su ikon taimaka ma waɗanda suke bukatan a taimaka musu gudun layya. Waɗanda ba su da shi Allah ka ba su, mu da ba mu da shi Allah ka ba mu, masu ci Allah ka kara musu, alfarman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.